Amma kafin ka fara kallon wannan shiri, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله،
أتينا للعداء،
لبيك يا رسول الله،
نحميك دمعا بالدماء، خيرا أتينا للعداء.
من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘yan uwana musulmi. Muna yammacin wannan ainihin rana ta Litinin 16 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damar samun wannan haɗuwar domin tattauna wata muhimmiyar matsala wadda ta ɗauki hankalin duniyar musulmi kusan tsawon wata ɗaya. Wannan ba wata matsala ba ce face matsalar wani la'anannen Allah, maƙiyin Allah, maƙiyin musulmi da addinin musulunci, wanda ake kira Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, wanda ya wasu kalamai na ɓatanci ga musulunci da kuma addinin musulunci. Wanda a yau zan shiga sahun 'Yan uwana musulmi, kama daga malamaina zuwa ga 'yan uwana ɗalibai kuma almajirai da dattawan musulunci da sauran al'ummar musulmi waɗanda suka fito suka nuna rashin yardarsu da rashin gamsuwarsu ga irin wannan mummunan aiki, irin wannan aika-aika wadda tana daga cikin mafi girman saɓon da ake ma Allah a doron ƙasa. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna muwafaƙa, ya kuma tsare addinin shi, ya taya mu faɗa da dukkanin waɗanda suke faɗa da addinin Allah. Babu shakka, kusan wata ɗaya da suka gabata, an samu wani malamin makaranta a ƙasar Faransa wanda ya shigo aji domin cin zarafi da cin mutunci na addinin Musulunci, yana ƙoƙarin tattaunawa da ɗaliban shi matsalar ta shafi katun ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wani kamfanin jarida ya ainihin buga. Wanda buga katun ɗin Annabi mu a gurinmu musulmi ya fi muni bisa ga bom na Hiroshima da Nagasaki, nuclear atomic bomb wanda United States of America ta ainihin harba a ainihin wayannan wuraren da na ambata a kusan shekaru aru-aru da suka wuce, kusan rabin ƙarni da ya ainihin shuɗe. Wanda mu a gurinmu babu abin da ya yi munin a ce an zana katun ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin abin da duniya ta shaida ba za mu taɓa aminta da shi ba. Wanda wannan yasa aka samu wani yaro mujahidi ɗan ƙasar Tunusiya, dama na Allah ba su ƙariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin shi ingantacce wanda Imamu Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, "Inna Allaha yaghrisu fi hadha ad-dini gharasa." Lalle Allah yana dasa dashe ne a cikin wannan addinin. Yasta'miluhum fi ta'atihi, idan yana aikatar da su a cikin da'ar shi. Wannan saurayin ɗan ƙasar Tunusiya, wanda dama Tunusiya ƙasa ce mai tarihin addinin Musulunci. Akwai birane cikin Tunusiya waɗanda tsofaffin birane ne waɗanda sun yi suna cikin addinin Allah. To sai aka samu wani wanda ke da zuciya irin tau, zuciya irin ta sauran al'ummar musulmi. Ya zo kashe wannan malamin nan take, wanda ya sa su kuma jami'an tsaro suka harbi wannan yaron. To faruwar wannan, maimakon ƙasar ta Faransa ta yi yunƙurin ba da haƙuri ga al'ummar musulmi irin wannan aika-aika da ta faru, sa'an nan a ɗauki mataki ga gidan jaridan da ya gurza katun ɗin Annabi. To bisa ga irin nau'in rashin adalci wanda aka yi shekaru aru-aru, sama ga shekara 100 a nema addinin Musulunci, ba haka aka yi ba. Sai shugaban ƙasar na Faransa ya fito ya yi wasu maganganu masu ɓatanci ga addinin Musulunci, ya yi suka ga addinin Musulunci, ya yi suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiqul masduq, wanda wannan ya ja fitintinu da dogayen maganganu, ya cika shafufa Na gaba da kuma sauran shafufan jaridu. Musulmi a ko'ina duniya suka fito suka nuna rashin yardarsu. Don haka ina jinjina ma 'yan uwana musulmi na irin yadda aka fito. Yana ganin shi shugaban ƙasa ne, kuma shugaban ƙasa ma na irin ƙasa wadda ake ganin mai girma ce kamar ƙasar Faransa. Don haka zai fito ya ci karen shi babu babbaka, aka nuna mishi bai isa ba. Ƙasar ta Faransa ta girgiza. Sa'an nan ya sha saƙonni ta kowane gefe, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, at the angle of 360 degree. Ko ina miyagun saƙonni ake turawa da miyagun addu'o'i da baƙar fata zuwa gare shi. Sa'an nan ƙasar ta Faransa ita kanta ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali, wanda ko su faɗi ko kada su faɗi, mun san sun shiga cikin mawuyacin hali. Domin duk inda Bafaransa yake a cikin ƙasashen musulmi ya shiga cikin ɗarɗar, yana dubin komai zai iya faruwa gare shi. Sannan duk inda ainihin embassy take ta ƙasar Faransa, dole a cikin ƙasashen musulmi an ƙara mata tsaro, an ƙara mata tsaro matuƙa domin irin abin da suka shiga cikin shi. Daɗin daɗawa, wani muhimmin al'amari, wannan ya kawo matsala ga tattalin arzikinsu ƙwarai da gaske. Da bakin lokacin da wannan abu ya faru zuwa yau, sun rasa biliyoyin daloli waɗanda suka saba samu. Sannan ga ƙarin baƙin jini. Sannan shi shugaban ƙasar, babu shakka ina hangen cewa in ma ya ƙara mulki, in bai ƙara mulkin ba, wata ran akwai zakokin Allah waɗanda za su yi layya da shi. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna magani irin shi da ire-iren shi ga baki ɗayansu. Yana daga cikin mafi girman wulaƙantawa, musamman ga ƙasa, ya zanga duniya a riƙa rally ko ina, ana ɗauko wuta ana ƙona tuta ko ta ƙasa. To ina ganin tutocin ƙasar Faransa da suka ƙonu a cikin wannan wata ɗaya, ƙila za su kusan yawan mutanen ƙasar Faransa. Domin an ƙone tutar Faransa gurare daban-daban. Waɗanda ma ba su da tuta, mun ba su shawara cewa su samu takarda su rubuta ƙasa, su rubuta sunan Faransa, sannan su ɗan zana roɗe-roɗen da aga tutar ƙasar Faransa, su ɗauka su sa ashana su ƙyasta su ƙona. Idan sun ƙona, su yi bidiyo su nuna ma duniya, domin duniya ta ƙara ganin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da daraja gare mu, mu al'umman musulmi. Kun ga kamar yadda na faɗi, mu ma kanmu a nan ga takarda wadda take ɗauke da sunan Emmanuel Macron, sa'an nan tare da ainihin zane na tutar ƙasar ta Faransa, wadda yanzu haka ga ta nan tana ci da wuta. Wannan nuni ne na irin matsayin ƙasar Faransa gare mu, da duk wanda ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutane irin su Salman Rushdie a cikin tarihin duniya, wanda ya Satanic Verses, wanda suka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu niyyar taɓa Annabi sai su duba su ga ya rayuwar Salman Rushdie ta kasance.
Da sauran ire-iren shi. Akwai waɗanda suna can shekaru aru-aru ɓoye, ba su iya fitowa daga gidajensu. Duniya ku babu wanda za ka zagi ka samu kanka cikin irin wannan yanayin irin Annabi, ko? Wannan ya nuna mu'ujiza ta Annabi da kuma irin girman da ke gare shi. Don haka ya uwa musulmi, duk inda muke, mu fito mu aikata wani aiki wanda ke nuna damuwanmu da ɓacin ranmu ga irin wannan aikin da ƙasar Faransa, ko mu ce la'anannen Allah Emmanuel Macron ya aikata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bugu da ƙari, wannan irin abin da suka aikata ba abin mamaki ba ne gare mu. Abu ne wanda dama mun san yana nan daɗe a cikin zukatansu. Mutane ne waɗanda suke tallar Yahudanci a cikin duniya. Duka lalacin duniya da matsalolin da duniya ta shiga a ciki yau, wallahi su ne sababi. To ire-iren waɗannan mutanen sun daɗe suna kashin kuɗaɗe, trillions of dollars, wajen ganin cewa sun yaƙi addinin Musulunci. Amma wa ya aballah, Allah ya ƙi gwada musu abin da suke buƙata. Allah ya tabbatar da cewa sai ya cika hasken shi, ko da ko kafirai ba su so ba. Domin ga addinin Musulunci nan sai daɗa yaɗuwa yake yi. An kashe kuɗaɗe wajen ganin cewa an hargitsa addinin Musulunci, wanda zai yi bayanin irin yadda ake yunƙurin faɗa da addinin Musulunci dare da rana, amma kuma an kasa samun nasara ko da misƙala zarratin ce. Hasali ma a da can wuraren 1948, abin da suke dubi ko da za a kawo shekara ta 2000 Musulunci ya koma tarihi a doron ƙasa, saboda irin miyagun shirye-shiryen da suka ɗaukan ma addinin Musulunci da kuma irin maƙudan kuɗi waɗanda suka kassafa, suka lissafa cewa za su kashe wajen ganin cewa sun yaƙi addinin Musulunci. Kuɗaɗe ne waɗanda su ma kansu a lokacin da suka rubuta kuɗaɗen ba su da su, ba su mallake su ba. To amma cikin iyawar Allah suka zo suka kashe kuɗin, ya ƙuluna ahlaktu malan lubada. Sun kashe kuɗi waɗanda a tarihin duniya ba a taɓa kashe irin waɗannan kuɗin don cimma wata manufa ba face an cimma wannan manufar. To amma sai gashi International Research Centers suna cewa musulmin sai ƙara yawa suke yi, musuluncin sai ƙara nasu yake yi, yana shiga cikin ƙasashen da can da bai shiga ba. Daga mutum biliyan 1 da miliyan 800 na musulmi waɗanda suke rayuwa a shekara ta 2015, yau mutane sun tasamma biliyan 2. Kuma abin da suke faɗi, zuwa shekara ta 2060 al'ummar musulmi za su kai mutum biliyan 3.
Allahu Akbar.
Suka ce zuwa shekara ta 2070 musulunci zai kasance largest religion on earth. Zuwa ta shekara ta 2100 suka ce to duniya za ta komo ga addini ɗaya. Kuma idan tafiya na tafiya a haka, to duniya za ta koma ga addinin Musulunci shi kaɗai.
Allahu Akbar.
Wannan results ne na International Research Centers waɗanda ba musulmi ba ne. Su a iya nasu abin da suka gano kenan. Sa'an nan suka yi leveling Islam as the fastest growing religion on earth. Cewa musulunci shine addinin da ya fi kowane addini saurin yaɗuwa a doron ƙasa.
Allahu Akbar.
Sa'an nan suka buga a jaridar su, "Europe is more open to Islam than ever." Suka ce kuma "America is more open to Islam than ever."
Alhali ana kashe kuɗaɗe wajen yaƙin musulunci, kamar taki ake zuba ma addinin na musulunci.
Allahu Akbar.
To wannan ya sa su sun shiga cikin frustration da damuwa. Mun kashe kuɗi ba mun yi ta yaƙin addinin ga yaƙiya. Don haka sai abin ya rinjaye su, baƙin cikin wanda suke yini da shi su kwanda shi game da addinin musulunci ya yi ta zafafa cikin zukatansu, su kasa daurewa har sai sun fito sun bayyana wani ɓangare na abin da ke cikin zukatansu. Wanda wannan ya zama muna izina mu al'ummar musulmi.
Na'am.
Mu gano cewa waɗannan mutanen maƙiyanmu ne, ba su son mu ko ba su son addininmu, ba su son annabinmu, ba su son Alƙur'ani, ba su son duk wani abu da ake kira musulunci. Kuma duk wanda ke da nasaba da addinin musulunci, wallahi ba su so ne.
Tabbas.
Kuma in suna da yadda za su yi su magance shi, su raba shi da doron ƙasa, da tuni sun aikata.
Tabbas.
Don haka mu dawo daga rakiyar su, irin soyayya da muke nuna musu, mu dawo daga gare ta. Dukkanin inda musulmi yake, abinda ƙasar Faransa take samarwa mu daina amfani da shi.
Na'am.
Wani zai ce ai ƙasar Faransa akwai musulmi ciki, idan aka yi irin wannan hukuncin akan abin da shugaban ƙasar ya yi, to gaskiya ba a yi ma ƙasar adalci ba. Sai mu ce akwai hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda bai karanta ba, yana da sauran ainihin kufa-kufa na Yahudanci cikin kanshi.
Na'am.
Sannan akwai ɗimbin jahilci tare da shi. Wanda ya karanci ga hadisai nan, duk inda na kamo ganin su nake yi. Bai mamakin an ɗauki irin wannan hukuncin. Kuma irin wannan hukuncin idan ka ji bai zauna maka gare ba, to ka tabbatar da cewa Alƙur'ani mai girma ma yana maka rawa cikin zuciya. Wallahi duk wanda ke jin wannan hukunci yana jin ƙaiƙayi da gari game da shi cikin zuciyar shi, to ina mai tabbatar muku yana da ƙaiƙayi game da Alƙur'ani.
Tabbas.
Sannan idan mun ɗauki wannan hukuncin, kada mu ɗauke shi na yau ko na sati guda. Manzon Allah ba na sati guda ba ne, ba na wata ɗaya ba ne, ba na wata 6 ba ne, ba ɗan yayi ba ne, a'a, na rayuwarmu ne ga baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Duk wani product na ƙasar Faransa, musulmin duniya mu yi tsaye mu ce ba musu, kuma mu ɗauke shi for life. In ya so gobe sai wata ƙasa ta sake abin da Faransa ta yi. Akwai musulmi by 2015, shekara ta 2015, musulmi wajen biliyan 1 da miliyan 800. Abin da muke saye, muke ci, muke amfani da shi ba ƙarami ba ne. Kowace rana abin da musulmi ke kashewa wajen sayayya ba ƙarami ba ne. Idan duk ƙasar da musulmi muka ce mun yi tawaye ga sayan kayayyakin ta, wannan ƙasar za ta durƙushe. Wallahi ko US, idan yau musulmi muka yi tawaye ga sayan kayayyakinta, za ta durƙushe. Sa'an yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta warning ɗinmu cikin Alƙur'ani gurare daban-daban.
Na'am.
In dai har mun yarda da cewa Ƙur'ani gaskiya ne, yana karantar da mu mutanen nan maƙiyanmu ne, ba su son mu, ko ba za su yarda da mu ba sai mun bi tafarkinsu. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'din. Ga ayoyin da dama inda Allah Maɗaukakin sarki ke nuna mana kada yake warning ɗinmu kada mu so su, domin fa duk yadda muka so su, su ba za su so mu hakan ba, ba za su so mu ba. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Su ne suka fi kowa tsananin ƙiyayya da musulmi. Duk da yake na ji wani na cewa a barce ma Emmanuel Macron ba Yahude domin shi ba ƙabilar ba Yahudawa ba ne. Muka ce to bai sa abin da ake kira Yahudanci ba.
Na'am.
Yadda musulunci ke kallon Yahudanci ba jini ba ne, an gane, ba launin fata ba ne, aƙida ce.
Wanda duk ke da wannan aƙidar, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ku baƙar fata, jar fata, farar fata, in ma akwai bulun fata, wanda duk ya jibinci Yahudu daga cikin ku, to Allah ya yi sadaka da shi, ya koma ba Yahude shi ma.
Allahu Akbar.
Don haka akwai ba Yahude cikin fatar Larabawa, akwai ba Yahude cikin fatar baƙar fata, akwai ba Yahude cikin fatar Turawa, akwai ba Yahude cikin ko'ina. Su waɗannan Yahudawan ba su son mu, don haka suka yi ta ƙulle-ƙulle wajen yaƙin addinin Musulunci, wanda sun ƙulle wani irin dogon yaƙi, sun ce ba su da maƙiyi a duniya tamkar addinin Musulunci. Dukkanin maƙiyan da ke gare su cikin duniya waɗannan ƙananan maƙiya ne. The prime enemy is Islam. Don haka suka shiga cikin dubarun yaƙan Musulunci. Yana daga ciki, ‘yan uwa Musulmi, abin da muke gani cikin midiya yau. Duk inda ka zagaya za ka ga ana baƙaƙen maganganu game da Musulunci. Duk inda muka zagaya za ka ji ana faɗin miyagun kalmomi game da Musulunci. Musulmi ana kiransu 'yan ta'adda, wanda sun san gaskiya cewa waɗanda suka ɗauki makami daga cikin Musulmi wasu 'yan tsirarun mutane ne. Sa'an nan mu Musulmi ba mu goyon bayansu. Hasali ma waɗanda suke kashewa kuma suke raunanarsuwa, suke wulaƙantarsuwa, suke lalata 'yan uwansu na Musulmi. Shi kai ne wannan shugaban ƙasar na Faransa sai da ya ce shekaru 40 da suka wuce zuwa yau, ya ce kashi 80 na waɗanda masu jihadin da suna addinin Musulunci suke kashewa da raunatawa 'yan uwansu na Musulmi. Don haka mai yawancin ɓarnan ma mu ake ma ita. Sannan kuma a bi mu da ƙulli, kuma a dawo ana suka addininmu. Idan dai in Musulmi ya aikata laifi, Musulunci za a koma ma. Adolf Hitler ya aikata ɓarna, ya kashe Bayahudi miliyan 6. Me yasa ba a koma ma addinin Christianity, wanda da kanshi ya faɗi ya ce ina yin holy war, yaƙi ne na addini nake yi? Me yasa ba a koma aka level addinin Christianity ba? Sa'an nan mutane 10 da suka fi kowa zubar da jini a doron ƙasa, kusan shidda daga cikinsu Kiristoci ne, babu Musulmi ko ɗaya cikinsu. Me yasa ba a koma ma addinin Kiristanci ba? So kun ga wannan tsananin rashin adalci ne wanda ake ma addinin Musulunci. Don haka an cika midiya ko ina a duniya, Musulunci, Musulunci, zazzaga ake, ana zagi dare da rana. Wannan ya ishe ku, 'yan uwa Musulmi, ku gano cewa waɗannan mutanen maƙiyanmu ne. Mu ƙi su dukkanin ƙiyayya. Kada mu so wani abu nasu. Haka 'yan uwan Musulmi 'yan tsirarun waɗanda ba su wuce kashi 2 cikin 100 na Musulmi ba, in ma sun kai, wane ne ba su makami? Wallahi suke ba su makaman, kuma suke ba su tsaro. Mu a cikin ƙasashenmu mun sani. Su yi amfani da miyagun makamai su kashe mutane, su kashe soja. Idan soja ya amfani da makami ya kashe su, kaji an ce Human Right, Amnesty International sun zaburo, suna ta ba su kariya. Kusan su sai dai su kashe, amma ba a iya kashe su. Wa ke ba su kariya? Sannan a cikin dazuzzuka wa ke kai musu abinci? Ai akwai rahotanni, jiragen sama na jiɗa cikin dazuzzuka suna kai musu abinci. Kuma da aka yi magana, ai cewa suka yi bai yiwuwa a yaƙi al'umma da yunwa. Don haka su sai sun kai musu abinci sun ci, sun ba su abin sha sun sha. Sannan kuma in an kashe su kuma a kai soja a tsare, a kai shi kotu, a yanke mai shekaru cikin sarƙa. Sannan in sojan ga bai samu sa'a ba, halbe shi za su yi, ya mutu kuma komai ba a yi.
So wannan yana daga ciki. Sa'an nan ta wani gefe suna yaƙanmu ta hanyar da sun rarraba addinin musulmai guntu-guntu, su yi mai ɗai-ɗai-ɗai, su turo waɗannan su ce babu hadisi, su turo waɗannan su ce malaman musulunci mutanen banza, su turo waɗancan su ce mi, su yi muna ɗai-ɗai-ɗai. Sun kashe biliyoyin kuɗi, kuma kowace mugunyar aƙida suke sponsoring ɗinta. Suna amfani da wasu masu jin harshen Larabci waɗanda Annabi ya fassara ce du'atun ila abwabi jahannam, ya ce nan gaba za a samu makiraya zuwa ga ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha, wanda duk ya karɓa musu zuwa ga wannan da'awar tasu, qazafuhu fiha, za su jefa shi a cikin wutar. Sahabbai suka ce sifhum lana ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka siffanta mana su. Annabi ya ce hum qaumun min jildatina, mutane ne masu irin fatar mu, wa yatakallamu da bi alsinatina, kuma suna magana da irin harussan mu. Don haka suna nan suna amfani da baragurbi daga cikin Larabawa, ana ta rarraba kan musulmi, ana ta ƙara rarraba kan musulmi. Amma wani abu kuma cikin haka da suke yi kuma dai musuluncin an kashe trillions of dollars, ƙaruwa yake ta yi, bai ƙarewa. Predictions ɗin da dukkan suka yi game da musulunci, waɗannan predictions ɗin sun ƙi su yi aiki. Musulunci alƙawalin Allah ne, kuma wallahi har ko yaushe ba za su taɓa samun nasara akan addinin musulunci ba. Sa'annan cikin maganganun wannan Emmanuel Macron da magoya bayan shi, wannan la'anannen Allah da magoya bayan shi, cikin maganganun da suke yi, wasu suna faɗa ne don kare wani abu da ake kira human right, wai akwai freedom of thought and expression. Kowane ɗan adam yana da damar ya yi tunanin shi, sa'annan ya fito ya furta abin da ya tunani. Don haka ba za su lamunce ba, kuma za su ɗauki mataki, kuma suna farin ciki da cewa ƙasashe irin China sun ɗauki tsatsauran mataki wajen faɗa da addinin Allah, kuma su ma suna biye. Dama ka san an sa dokoki ma wajen gina masallaci a cikin ƙasar ta Faransa ko? Ai da a sa ka gina masallaci a ƙasar Faransa, gwamma a sa ka ka tafi daga nan zuwa Legas ƙasa da kuɗinka ko da komai naka. So an ɗibi zukatan wasu masu rauni daga cikin musulmi, suna ɗauka wai human right, human right, human right. Ai ana cikin zamani na demokaradiyya, kowa na da ‘yanci ya faɗi abin da yake so ya faɗi. Muka ce ƙarya ne. Ba a taɓa rayuwa cikin duniya sa'ad da aka waye gari kowa na da ‘yancin ya faɗi abin da yake son faɗi ba, ko ya aikata abin da yake son aikatawa ba, kuma har duniya ta ƙare ba za a taɓa samun wannan lokaci ba. A ƙasar ta Faransa mutum nawa yake ɗaure a cikin sarƙa a gidan kaso kan ya furta wata magana? Jami'ai na farin kaya na SSS za su gayyace shi cewa wannan magana tana da haɗari wadda ya kawo, yana so ya kawo magana mai kawo tashi hankali. Ashe ba kowace magana ake faɗi ba. Wannan magana tana kawo tashi hankali. Da zan fito cikin ƙasar Faransa in ce jama'a ku fito mu yi yaƙi, mu kife wannan gwamnatin, mu ɗora wata gwamnati mai adalci, me zai faru? Kama ni za a yi. To nan babu freedom of thought and expression ta wannan gefen, sai ta zagi annabi nan ne ke da freedom. Don haka a bar wawauta hankulanku, a bar nakasa tunaninku. Babu radda za a iya cewa an ba kowa dama ya aikata abin da yake son aikatawa ko ya furta abin da yake son furtawa.
Dole wasu ɗumumuwa a hana wasu faɗin su saboda suna kawo tashin hankali da matsaloli a cikin al'umma. So equally, duk ƙasar duniya ta shi da zage Annabi sallallahu alaihi wasallam shine top, shine kan takarda cikin irin waɗannan ɗumumuwan. Duk wani zance da za a fara haramtawa a cikin kowace ƙasa, a tabbatar da cewa zage Annabi shine kan takarda.
Na'am.
In ba haka ba, muna goyon baya har gobe, har jibi, har gata, kuma har rayuwarmu ta ƙare. A cikin duniya kowace ƙasa ce aka samu masu zage Annabi, a samu irin wannan yaron ɗan Tunusiya ɗin nan ya zo zubar da jininsu.
Na'am.
Kuma muna ganin wannan shugaban ƙasar na Faransa, ga maganganun da ya faɗi, babu shakka jinin shi ma ya halatta.
Allahu Akbar.
Don haka muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya halaka shi.
Amin.
Sa'an nan dukkanin wani mai tunani irin nashi, tunda dai bai riga ya aikata ba, to za mu yi halinmu na musulmi, muna roƙo Allah ya shiryar da shi.
Amin.
In ko bai da rabon shari'a, Allah ya muna maganin shi.
Amin.
Amma gaskiya tura ta kai bango.
Na'am.
Ba za mu ci gaba da lamunta ba, ba za mu ci gaba da jure ma a nema addinin Musulunci cin zarafi irin wannan ba. A jiya lokutan magabatanmu, ko giyar wake ka sha aka ce ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka san kayi kaɗan. An samu wani wanda ya samu ɗarmin gindi bisa ɗarmin gindi, ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi suka harzuka, aka je wajen kashe shi, ba a samu damar kashe shi ba, aka dawo. Baƙin ciki ya ishi musulmi. Wannan baƙin cikin shine dalilin da ya sa Shekul Islam Ibn Taimiyya ya rubuta littafin shi na Asarimul Maslul ala Shatimi Rasul.
Allahu Akbar.
Takobi zagagge akan wanda yake zagi ko aibantawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Don haka malaman Musulunci ga baki ɗaya suka yi hukunci, duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani hukunci in ba kisa ba. Sai dai a nan ina kira ga al'ummar musulmi, idan an ce an yi zagi, to a tsaya a yi bincike, ba afka kawai za a yi ba, domin wasu sukan iya samun wannan fagen su laɓe, suna da wata adawa da mutum, wani kila su yi kasayyan mata da shi, wani kuma suna da wata adawa ta kasuwanci ko ta siyasa ko ta wani abu can, ko ta hassada ta shiga tsakaninsu. Allah ya ma wani ni'imar da bai yi ma wani ba, ya zan yana jin ciwo, yana jin takaici, sai ya fito cikin mutane ya farmai da bugu, yana faɗi Annabi kazaga, Annabi kazaga. Kaga al'umma ba su yi bincike ba, sai a rufe shi da bugu ko?
Na'am.
Shi yasa Allah madaukin sarki ce: ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To amma irin wannan wanda ya fito cikin midiya, duniya na ji, duniya ta shaida, yayi abin da yayi, kun ga babu wata hanya wadda za a iya musu ko?
Na'am.
Don haka hukuncin da malamai suka yanke cewa irin wannan jinin shi ya halatta.
Allahu Akbar.
Sa'annan kamar yadda yake cikin littafin Ashifa na Alƙadi Iyad, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Musulunci waɗanda sun kai kusan shekara 1000 a cikin ƙasa, ya ce aka fa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan karina ta kayan ridda.
Allahu Akbar.
Ka zagi aka fa Annabi, wuta za ka shiga, kuma ka zagi aka fa Annabi, hukuncinka shine kisa.
Allahu Akbar.
Don haka yan uwa musulmi, ba mu da wanda muke so kamar Annabi, ba mu da wanda muke ba kariya kamar Annabi. Kamar yadda Abidatu Salmani yake faɗi, ya ce la'anta kuna indi minhu sha'ara, sililin gashi ɗaya na Annabi ya kasance a gurina, ya ce a habbu ilayya, Shine mafi soyuwa gare ni minar duniya wa ma fiha, bisa ga duniya da abin da ke cikinta.
Allahu Akbar.
Sililin gashi Annabi ƙwara biyu ya fi so ne, ƙwara ɗaya ya fi so ne bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Kuma haka musulmi suke ajiya, wanda yasa maka san Hubaibu bin al-Azil Ansari, kamar yadda muka sani, suka gitta mishi cewa ka kudurta annabi ne muka kama muka ɗarme nan, za mu kashe shi, kai kuma kana gidanka lafiya lau cikin iyalinka. Ya ce wallahi ku sani ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin.
Allahu Akbar.
Ya ce ba ni gurin a ce ina cikin iyalina da ‘'ya'yayena, lafiyar duniya da ni'imar ta a game min su guri ɗaya a bani a soki Annabi Muhammad kuda da ƙaya ne.
Allahu Akbar.
Ya ce ba ni guri. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, da ya waiwayo dibi taromi ya ce cewa ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani mutum mai son wani ba a duniya kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba. Kuma a irin wannan so ne ya wajaba kowane musulmi ya ma annabi. Ya zan kana iya ba da rayuwarka wajen kare annabi, kana iya ba da duk abin da ka mallaka a duniya wajen kare annabi. Sannan in an taɓa annabi, an taɓa ka ta gabas, an taɓa ka ta yamma, an taɓa ka ta kudu, an taɓa ka ta arewa, an taɓa ka at angle of 60 degree, 360 degree, ko ina an taɓa ka. Don haka kada a ko musamman natsuwarka da kwanciyar hankalinka sai fa an ɗauki hukunci ga wannan wanda ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kada ka zamo ya taɓa duniyarka ka taso kana ta haushi, ya taɓa wani abu na jin daɗinka ka taso kai ta haushi, amma ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka makure gefe. Kamata a ce musulmi cikin waɗannan kwanakin in dare ya runtsa idanu ma ya kasa su kasa rufewa saboda tunanin ana cin zarafin annabi dama da hauni. Kuma wannan Emmanuel Macron ba shi kaɗai ne farko ba fa. Wasu sun zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sunan kuma sai daɗayi ake yi. Duk da yake nashi ya fi ba haushi saboda kasancewar shi shugaba, a ce shugaba ga wata ƙasa, baƙin ciki ne da ƙiyayya ce da musulunci ta fito fili, ya kasa ya ɓoye ta har ya kai ga bayyana ta irin haka. To irin wannan a ɓoye, shin me kuke tunani ke aikata ma musulmi da musulunci? Kun ga Allah kaɗai ya sani. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu san wane ne annabi ko mu san daraja annabi. Da annabi zai ce duk mu kashe kanmu, bai kamata a ƙara minti ɗaya cikinmu akwai wanda ke shaida ba. Da duk sai mu kashe kanmu ga baki ɗaya. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi, da ni a madadin kaina da madadin ɗalibaina, muna Allah wadai da irin wannan aikin da wannan fir'aunan na wannan lokaci ya aikata. Kuma muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya isa ma musulmi da musulunci ga wannan mutumin da ire-ire ne da duk waɗanda suke goyon bayan shi. Sannan muna ƙara jinjinawa ga wannan yaron ɗan Tunusiya wanda ya aikata wannan aikin. Muna roƙo Allah ya karɓi shahadar shi. Sa'an nan muna ƙara jinjina ga al'ummar musulmi waɗanda suka fito suka nuna imaninsu, ba su ji tsoro ba, suka fito gabas da yamma, kudu da arewa, wasu a Amerika, wasu a Ingila, wasu a Germany, wasu a cikin Faransa ɗin, wasu a Saudi Arabia, wasu a Iraki, wasu a Turkey, wasu a Iran, Wasu a Egypt, wasu a Najeriya, wasu a ko'ina suke faɗin duniya, muna ƙara jinjinawa gare su irin yadda suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja kuma ya fi kowa daraja a duniya. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki addinin Musulunci, ya ƙara taimakon masu taimakon addinin Musulunci a duk inda suke. Waɗanda suke faɗa da addinin Musulunci kuma ya mai da kaidinsu bisa kansu, ya ƙara tabbatar da dugaduganmu a cikin addinin Musulunci, ya ƙara haskaka mana shiriya a cikin addinin Musulunci, ya tsare musulmi duk inda suke a faɗin duniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.